الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما لا زكاة فيه من الثمار، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na abin da babu zakka a kai na amfanin, mana 'ya'yan bishiyoyi, da mana ma la zakata fi ya tamilu shay'aini, abin da akwai zakka a kai, akwai zakka a ciki amma bai kai nisabi ba, babu ma la zakata fihi kenan ko kuwa a'a ya kai nisabi amma wannan abin babu zakka akan wannan abin. Abin da Imam Malik yake faɗa kenan. Kuma Imam Malik in ka bi usulun da ya aiki da su, sai ka ga masu ba da zakkan ma ya fi magata. Wancan sati mun yi magana Imam Malik, ‘yan boko malikiya suka kusa Imam Malik ta waye. Abin da Imam Malik ya faɗa matsala ce ma'kula jiddan, amma ‘yan boko malikiya suka je dan me ai Imam Malik ai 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 ba ka mai da hankali ka fahimci abu ba, dole ka ga kuskure, ka gano kuskure a ciki. An fahimta? Eh to haka malikiya ne su, amma da matsala ta zo za ta suka ga ba su ji daɗinta ba, za su yi mai Imam Malik ta waye. Ba haka matsalar take tafiya ba. Abinda Imamu Malik yake nufi shine hatsin da za ka fitar da zakka ɗin sai a ca a gyara ya zama daga buhu sai tukunya, sai ka fitar da zakka a ciki. Sai wani ya ce tun Turmizi shekaru 20 nawa ana magana, ai ba haka aka fada ba. Duk matsala ɗaya ce. Imamu Malik yana da ka'ida. Mun babul khiras, alkhars, ma mana alkhars? Kirdado. Ina ma'anan kirdado?
A tsammaci haƙƙin yadda abu yake.
A'a, a je wannan abin a samu shi Imam Malik sai ce wanda ke ba da zakkan su zama masu amana, waɗanda suke sun kware a cikin wannan abin. Wannan dabinon da yake ɗanye, in ya bushe dabinon nawa zai bayar? To yana ɗanyen sai a kirdado, wannan in ya bushe zai ba da sa'i ɗaya ko sa'i biyu ko sa'i nawa. To shi kenan, kar ya ce saboda kar a takura ma masu abincin, suna buƙatar shi wannan lokacin. Alaisa kazalik? To sai ya ce sa'an nan a samu masu amana. Kaga kenan kai da ke noman shinkafa a Kano, kana da gata wajen Imam Malik babi biyu ko uku. Ya ce ai kirdado, sai ka ce to ai kai in ka je shinkafanka da kake da shi buhu 100, ai in ka je kai duka ka cashe aka cire daga buhu shinkafa, kai zai lalace ba zai. Wa ya ce maka ka cashe shinkafa buhu 100? Aka ce gwargwadon abin da zaka ba da zakkan shi zaka yi ka bayar. To sai a yi kirdado ko a nemi masu amana. In aka ɗauko shinkafa buhu 10, to in ana son a mai da ita daga buhu cikin tukunya tsaba, za a samu guda buhu nawa? Buhu 10 ɗin aka gyara zai zama buhu nawa? Zai kai a wancan shekaru 15 da kuke magana, lissafin da muka yi kenan, zai kai biyar. A'a, to kai kuma ka auna shinkafa buhu 10 da komai da komansa, zai kai nisabi ka ba da zakka. Amma ka bi fatawan Imamu Malik, ba zai kai nisabi ba. An hutar sheka kenan ko an kara ma nauyi? Hutar sheka aka yi. Amma da baka fahimta ba sai ka fahimci akasi. To ai Imam Malik ya ce sai mun gyara shinkafan mu tukun mu ba da zakka. To ina da shinkafa buhu 100, na gyara duka, zakkan da zaka bayar ciki guda da kwano nawa ne? Guda nawa ne? Dan kaɗan ne zaka bayar cikin buhu 100 ɗin. To in ka je shinkafar ka sai ta lalace. Aka ce ka fahimci kuskure ne. Buhu 100 ɗin nan sai a ce in an casu, in an gyara, buhu nawa zai zamo? 50. Shinkafa buhu 50 ya kai nisabi, ta kai nisabi ko bata kai ba? Ta kai. Guda nawa za a cire? Kwano nawa? Sai ka cire wannan ka gyara sai ka bayar. Abin da ake nufi kenan. An fahimta? To sai malikiya yan boko suka tona ma kansu asiri. Mu ba mu san suna noma ba. Kowa ya ji abin ba daɗi sai zo, ni ina noma ya zai to ka taba kawo zakar nomanka?
To ka gani, ba wanda ya taɓa sanin suna noma, amma wannan ya ce kaza, wannan ya bugo waya kaza. Abinda Imam Malik yake nufi kenan, kada ka cire shinkafar da ka je ka nomo ka kawo ɗin ka ɗau, a'a, ka gyara shinkafar ta zama tsaba daga buhu sai tukunya, sai ka cire zakkan ka bayar. Abin da yake nufi kenan. An fahimta? Bai ce shinkafar ka buhu 100 ɗin sai ka gyare su duka tukun ka fitar da zakka ba. A'a, sai a samu masu amana, sai a yi kirdado shinkafa buhu 100 a cikin me? To samfarera ɗin aka gyara ta za ta zama shinkafa, za ta yi buhu nawa? Buhu 50. To kaga kenan buhu 50 zakka ta kama ko bata kama ba? Zakkan buhu 50 guda nawa ne? Kwano nawa ne? Sai ka yi lissafin kwano ɗin, sai ka cire, sai ka gyara, sai ka bayar zakka. Shinkafa ka ajiye, insha Allah za ka zama ko me kake son ka zama, za ka zama da shi. Ba za ka yi fada da Imamu Malik ba ne. Mas'alan ta fito fili saboda kitabul khars ai kirdado ya ce saboda kada a takura ma masu abin. To kai kuma in aka ce ka gyara shinkafa ka duk don ka cire kwano guda ciki na zakka, shinkafa ka kwano 1000 za ka yi hasara. To kai shari'a tana neman ka yi hasara ne? Masu khars dabino aka ce saboda kar a takura musu, suna ganin abu za su iya ci, ba su ci ba, an takura musu, shine aka yi kirdado, kai inabinka zai ba da zabib kwano kaza, dabino ka ɗanye in ya bushe zai ba da dabino kaza. To an san abin da ke kanka kenan lokacin da za a zo ka je ka ci abin ka yadda ka ga dama. Matsalar ta fito fili, eh? An shirya da Imamu Malik yau ba tashi hankali, kada ku bar malikiya, in ba ka ba sai su yi ridda, sai su bar malikiya su koma wani mazhabi. Yace babu ma la zakata fihi min as-simari. As-simar shi ake ce ma me? Eh? Yayin itatuwa su ne simar. To su sun kasu kashi biyu, ko dai a tsinko nonunan unabi kenan, ko a sassare dabino kenan. An fahimta? Ko alhasad, wani amfanin noma kenan. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Aiki uku ake yi musu, ko a sassare mai kenan dabino, ko tsinko nonon za a tsinko mai kenan unabi. A ayaba yana cikin abin da za su tsinko ko abin da za su sassare. Ayaba mai ake masa? Kaji ko? Ayaba tsinko, eh? Da me ake yanko ta? Shi kenan. Shi kenan. In aka yanko ta kiya ba sare ta ake yi ba? Sare ta ake yi. قال حدثني يحيى عن مالك إن الرجل إذا كان له ما يجد منه، ما يجد أو ما يجز duk ɗaya suke. Eh, duk ɗaya ne. Arba'ata ausuqin min at-tamri. Kaga Imam Malik yanda ya kawo ce, amma na abubuwan da suke daban-daban ne kuma amma mallakanka ne. Yace kana da dabino usuki 4, wa ma yaqtifu minhu arba'ata ausuqin, da abin da kuma za a tsintsin ko kuma kaman unabi shi ma kana da usuki guda 4 min az-zabib, wa ma yuhsadu minhu arba'ata ausuqin abin min al-hinta, alkama kuma da za a noma a girbe shi ma kana da usuki 4, wa ma yuhsadu minhu arba'atu awsuqin min al-qutniyya. Al-qutniyya nau'i ne na wa'ansu na abubuwa, zai zo ya bayyana sunan nake su duka. Sai ce innahu la yujma'u alaihi ba'du zalika ila ba'd. Sai ce waɗannan abubuwa duk ba abu ɗaya ba ne, daban-daban ne, duk ba wanda ya kai wuski 5. To ba za a haɗa su a ce tun da kana mallaka wannan wuski 4, wannan 4, wannan 4, guda 5 sun kai wuski nawa kenan? 20 kenan. Ba haka ba ne ba? Sai a ce a'a, tun da ba wanda ya kai wuski 5 a cikin su ba zakka a ciki kenan. Wa innahu laysa alaihi fi shay'in min zalika zakatu. Ai kun ga Imam Malik yana da adalci ke tafiya ko kuwa eh? To saboda ya ce ba zakka a ciki kenan. Eh, dama rabuwa da kuɗi yana da wahala. Eh. Hatta yakuna fi sinf alwahid min at-tamri aw fi az-zabib aw fi al-hinta aw fi al-qutniyya ma yablugu as-sinf alwahid minhu khamsata awsuq. Sai kowane ɗaya a cikin su ya kai nisabi.
In dukkan su guda hudun ba su kai nisabi ba, babu zakka a kanka, sai wanda ya kai nisabi. Saboda me? Saboda in sun kai guda huɗu ko biyar ko menene, in an hada su za su kai nisabi, amma ba abubuwa ne da za a hada su ba. Akwai abubuwan da za a hada su su zama nisabi, saboda dukkan su asalin su ɗaya ne. An fahimta? Yanzu dabino da unabi ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba. Abin da yake nufi kenan. To amma da gero da dawa da maiwa asali ɗaya ne? Eh? Gero da maiwa ɗaya ne. Dawa fa me yasa? Eh? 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 Gero da maiwa aka ce jinsi ɗaya ne. Me ya fitar da dawa a ciki? Ita ma jinsi ne daban. Eh? Yawwa, saboda me? Eh? A'a. Gero da maiwa me ake koko ake a sha? Dawa fa?
Tuwo ake, amma ita ma ana yin, ita ma ana
Ba gane ba? Ana koko ana tuwo da ita. Abinda aka yi lissafi da ita tuwo ake da shi. Eh, ba haka ba ne ba?
Tukawa ake sosai.
Dawa ta fi me? To, amma aikin su ɗaya ne, ai gero da maiwa koko ake yi, kunu ake yi, ba haka ba ne ba? To amma dawa fa, za a yi kokon dawa, za a yi tuwo da dawa, ba haka ake yi ba? To dawa ta zama abinci kenan.
Tuwon gero.
Eh?
Akwai tuwon tsari.
Ah.
Abin da aka fi ake
Ainihin aikin gero menene? Koko da kunu. Koko da kunu.
Shine asali.
Dawa ana kokon dawa, baka taba gani ba? Baka taba gani ba? Baka taba gani kokon dawa ba? Baka taba gani ba? A a a a baka taba gani ba? To yayi laifi da ya ce bai taba gani ba? Yace bai taba gani ba, yayi laifi. Bai ce ba a yi ba, ya ce bai taba gani ba. A'a, bai ce ba a yi ba fa, ya ce bai taba gani ba. Yayi laifi? ما يبلغ الصنف الواحد منه خمسة أوسق بصاع النبي صلى الله عليه وسلم، ده صاع منظور الله صلى الله عليه وسلم، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة. Kaga Imam Malik ya yi riko da nisabi kenan, khamsatu ausukin. Ana kokon dawa kaji? In ba ka sani ba sai ka sani yau. Ba lalle ne sai ka gani ba. Eh?
Ana yi.
A masara ana koko kuma ana tuwo.
Haka.
Wanne ne aka fi yi? Tuwo shi ne. Komai ana duban abin da aka fi amfani da shi ne aka yi.
Tuwon gero yawanci sai ka tafi ƙasar
Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, wa in kana fi sinfi alwahid min tilka al-asnaf ma yablu khamsata awsuqin fa fihi zakah. Wa'ancan abubuwan da aka fade su, dabino, aunabi da alhinta a sha'ir, wa'annan abubuwa duka na mallakansu. Wanda ya kai nisabi shi zaka ba da zakkan shi, wanda bai kai nisabi ba zaka ba da zakkan shi ba. Ba za ka haɗo wannan da hannan don ka cire nisabi ba. A'a, aka ce ba lalle ba ne ba, babu zakka a ciki sai ya kai nisabi. Fa in lam yablu khamsata awsuqin fala zakata fihi. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa tafsiru zalika, ya ce bayanin wannan magana da aka yi, an ya juddar rajulu, ya ce mutum ya je ya sassare a tam hamsata ausukin, ya samu dabino uski 5. Wa in ikhtalafat asma'uhu wa alwanuhu, wannan dabino Ko da yake dabino na da kala-kala, suna ɗaya ɗaya sun kai 50 da kala-kala, amma duk suna dukkan su menene? To wannan cancanzawan sunan nakin da kala ɗin baya fitar da su cikin dabino, dole a haɗa su a samu nisabi. Fa innahu yujma'u ba'dahu ila ba'din thumma yu'khadhu min zalika az-zaka. Akwai alburani, akwai ajuwa, akwai kaza kaza. Akwai Sheikh Umar Fulata da ya taba yana rubutu game da dabino a Madina kadai, aka bi yan dabino ya kai kala 50, kowanne da sunan shi. Amma kai ba abin da ka sani, dabino ne ka sa baki ka ci ka ji zaki, dabino ne. Amma kowanne da yadda yake, wanda kasuwan yan dabino ka je su za su nuna maka. An fahimta? To duk kalolinsu, duk cancanzawa sunan da kalan baya fitar da cikin sunan dabino. Duk asalin su ɗaya ne, sunan shi dabino. To za a haɗa su baki ɗaya a samu nisabi. An fahimta? Fa in lam yablugh zalika fala zakata fihi. In ba a samu wusuki 5 ba, babu zakka a ciki. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, wa kadhalika alhintatu kulluha, alkama duk iri ɗaya ne, as-samra'u wal bayda'u wash-sha'iru was-sult, kullu zalika sinfun wahid, duk alkama ne, duk sunansu alkama, alkama ce ko. To sai yasa caccanzawan sunansu da kalansu sai a hada su duk baki da don asalinsu ɗaya ne. To sai a cire, a samu a tada nisabi, sai a fitar da zakka. Fa idza hasada ar-rajulu min zalika kullihi khamsata awsuqin, in ya samu wusuki 5, jumi'a alaihi ba'du zalika ila ba'd, sai a har hada su saboda za a iya hada su, asalin su ɗaya ne. Wa wajabat fihi zakatu. Fa in lam yablugh zalika fala zakata fihi, in bai kai nisabi ba, babu zakka a ciki. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce, wa kadhalika zabib kulluhu aswaduhu wa ahmaruhu. Haka unabi in aka bar shi ya bushe ya zama azzabib, akwai ja, akwai fari, akwai menene da menene baki, dukkan su sunan su anabi. Kasancewan kalan ta canza ko sunan shi ya canza baya fitar da shi daga asalinsa, za a har hada kansu a tada nisabi don a ba da zakka. Fa iza qatafa ar-rajulu minhu khamsata awsuqin wajabat fihi zakka, in ya samu suki 5 wajibi ne fitar da zakka. Fa in lam yablugh zalika, in ba su kai usuki 5 ba, fala zakata fihi, babu zakka a ciki. Wa kadhalika al-qutniyya. Al-qutniyya suka ce abin da ake cewa al-qutniyya, eh me suka ce hatsi ne waɗanda ake ajiye ta kamar alhims wal adas wal baqilla wal tirmis wal dukhul. Wayannan duk in ka je kasuwar yan kaba, masu auna awon abincin Laraba din za su nuna maka duk, su bambanta maka su. Insha Allah wata rana za mu kawo su kamar yadda muka kawo nau'o'in kala-kalan alkama, za a dukkan su. Muna Madina, yara suna zuwa makaranta, mana ibtida'iyya, mana firamare, ana zuwa talla da shi ake so al'adas da himmas da menene da menene, duk baki ɗaya suna saya suna ci, sai su kawo wani a gida. A lokacin da muke can duk mun san su da ido, kowanne ka kawo shi zan ce ma wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza, amma babu shi a nan. Ya za ka yi ka samu masa suna? Sai jan aiki kenan ko. Wa hiya sinfun wahidun, iri ɗaya ne, mithlul hinta wa tamri wa zabib, wa in ikhtalafat asma'uha wa alwanuha. Wal qutniyatu, ya ce abin da ake nufi da al qutniyya, al qutniyya aw al qitniyya, al himmas, hims wani abu ne kan kanana haka, kan kanana ne ake dafawa, dafawa ake ana zuba musu abu suna ci. Wal adas, adas za gan shi kaman dawa ne, kaman abu ne hatsi ne aka raba shi biyu, shi kuma haka yake jaja za ka gan shi. To yana da kala kala, shi ake ce ma adas. In ka je kasuwa in kaba ka ce adas za a nuna maka. Wal lubiya wal julban wa kullu ma thabata ma'rifatuhu inda nasi annahu qutniya. Fa idza hasada ar-rajulu min dhalika khamsata awsuqin bis-sa'il awwal sa'il nabi sallallahu alaihi wasallam, wa in kana min asnaf al-qutniya kullaha laysa fi sinfin wahidin min al-qutniya, fa innahu yujma'u dhalika ba'dahu ila ba'd wa alayhi fiha az-zakatu. Yace kala kala ne, amma asali ɗaya ne, duk an san su.
Mu she aje wajen waɗanda suke mu'amala da waɗannan abubuwa, wannan da wannan da ya ce ai duk sunan su kaza, ko da yake sun sha bamban da suna da kala da menene, asalin su kenan, su duk ana ce da su qitniya. To sai ka hada kansu duka saboda ka tada nisabi, sai ka ba da zakka. Qala malikun, Imam Malik ya ce wa qad farraqa Umaru ibn al-Khattab bayna al-qutniya wal hinta. Wai Sayyidina Umar ya bambanta tsakanin qutniya da alhinta. Alhinta nau'i ne na mai alkama. Ya bambanta tsakaninsu. Ya haka ya bambanta tsakaninsu? Ya ce fi ma ukhidha min an-nabat. Annabat mutane ne jinsun min al-ajami yaskununa Sham wal Iraq, su ake ce ma nabat. A matsayin su da Sham da Iraq kaman al-aqbat, aqbatu Misra, qibtawa da suke Masar, su ne nabat, kuma su ne suke Sham da Iraq. Sai na Umar wara'a anna al-qutniya kullaha sinfun wahid. Yace Sayyidina Umar yana ganin cewa qutniya din duk dangi ɗaya ne, sai a hada su sai a fitar da zakka. Fa akhadha minha al-ushra, sai cire ɗaya bisa goma. Wa akhadha min al-hintati wa zabib nisf al-ushr. A cikin alkama da zabib sai karɓi nisf al-ushr. To sai aka ce to me yasa aka yi haka? Qala Malik, sai Imam Malik ya ce fa in qala qa'ilun, ko da mai magana zai ce kaifa yujma'u al-qutniya ba'daha ila ba'd fi zakati hatta takuna sadaqatuha wahidatun war rajulu ya'khudhu minha ithnayn bi wahidin yadan bi yadin. Yace ya za a hada su a ce duk asali ɗaya ne, a tada a hada su, a hada kansu, a tashi nisabi a fitar da zakka. Cikinsu akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai wanda za ka ba da biyu ka karɓi ɗaya. An fahimta? To me yasa za a haɗa kansu a ce duk ɗaya ne? To shine sai Imam Malik ya ce wala yu'khadhu min al-hinta ithnan bi wahidin yadan bi yadin. Yace amma hinta ba za a karɓi, ba za a ba da biyu a karɓi ɗaya ba in hannu da hannu. Qila lahu, a ce ai wannan kiyasin da kai fasidul i'tibari ne. Gashi zakkan dukiya da kuɗi ana hada azurfa da zinariya a tashi nisabi a ba da zakka, ba haka ba ne ba? Yace amma zinariya guda ɗaya sai ka ba da azurfa guda nawa? Da yawa. Ai kan kiyasin ya lalace kenan wancan. Eh, fa inna adh-dhahaba wal warqa yujma'ani fi sadaqa. Ai zinariya da azurfa ana hada su a ba da zakka ɗaya. Wa kad yu'khadhu bid-dinari adhafuhu min al-adadi min al-warq yadan bi yadin. Yace amma za a ba da azurfa da yawa don a karɓi zinariya guda ɗaya iza kana yadan bi yadin. Tunda ya halatta ai haka a nan, can ma wancan da Umar yayi daidai yayi. Qala Malikun, Imam Malik ya ce fi nakhili yakunu bayna rajulaini. Yace gonan dabino ne mutane biyu suke da shiraka a ciki. Fayajud zani aw yajuddani min thamaniyata awsuqin min at-tamri. Da aka sassare su biyu ke mallaka, she aka samu wusuki takwas na dabino. Zakata kama? A'a, guda takwas aka samu, su kuma su biyu ke mallaka, mana kowa ɗaya zai tsira da nawa kenan? Wusuki nawa? Kai kuma aka ce sai ya kai wusuki nawa zaka ba da zakka? Biyar. Ya ce babu zakka a ciki. An fahimta? Eh. Innahu la sadaqata alaihi ma fiha. Wanda kuka yi shiraka, kuka yi gonan dabino, da aka sassare da aka girbe, shi aka samu wusuki takwas, ya ce babu zakka a ciki. Me yasa? Ya ce ku biyu ne, kowa zai mallaki wusuki huɗu. Wusuki huɗu ya kai nisabi? Ya ce babu zakka a ciki. Eh. A gashi nan tafi. Wa innahu in kana li ahadihima minha ma yajuzzu minhu khamsata awsuqin wa lil akhari ma yajuzzu arba'ata awsuqin aw aqalla min dhalik fi ardin wahida kanat as-sadaqatu ala sahib al-khamsa al-awsuq. Yace in su bin wannan yana da wusuki biyar, wannan yana da wusuki huɗu, ya ce mai wusuki biyar shi zakka ta sauka, ta faɗi, ta sauka akan shi, amma mai wusuki huɗu babu zakka akan shi. Walaysa allazi jazza arba'ata awsuqin aw aqalla minha sadaqa, shi ba zakka, babu zakka wajiba akan shi.
Abinda ake nufi kenan, baya hana ya ba da kyauta, baya hana ya ba da sadaka, amma zakka da take wajiba akan shi babu ita. Qala Malikun: wa kadhalika al'amalu fi shuraka'i kullihim fi kulli zar'in min al-hububi kullaha yuhsadu aw an-nakhli yujazzu aw al-karamu yudafu. Yace haka abin da aka noma aka girbe, haka dabino da za a sassare, haka inabi da za a tsitsika nonon inabi. Fa innahu idza kana kullu rajulin minhum yajuzzu min at-tamri aw yaqtifu min az-zabibi khamsata awsuqin aw yahsudu min al-hintati khamsata awsuqin fa alayhi fihi zakat. Sai in ya zama kowanne a cikin su in aka raba zai mallaki wusuki 5, to shine ke da zakka a ciki. Amma wannan ɓangaren sa ya samu wusuki 5, wannan ya samu wusuki 4, aka ce mai wusuki 5 shine zai ba da zakka, mai wusuki 4 zakka babu zakka akan shi. Saboda me? Saboda bai kai nisabi ba. Wa man kana haqquhu aqalla min khamsati awsuqin fala sadaqata alaihi. Wanda da aka zo aka raba rabansa sai tashi wusuki 4, babu zakka. Saboda me? Saboda bai kai nisabi ba. Wa inna ma tajibu sadaqatu ala man balaga judaduhu aw khitafuhu aw hasaduhu khamsata awsuqi. Yace wanda zakka ta wajaba akan shi shine wanda abin da ya sassare ko ya tsinke ko ya nome aka samu wusuki 5, to shine zakka ta wajaba akan shi. Amma kasa da wusuki 5 zakka ba ta wajaba ba. Abinda Imam Malik ya faɗa kenan. Qala Malikun: as-sunnatu indana. Yace Imam Malik ya ce abin da yake sunna a wajen mu mutanen Madina, anna kullama ukhrijat zakatuhu min hadhihi al-asnaf kullaha al-hinta. Yace in ka cire dabino ko alkama ko menene da ka gama da ka cire su sai ka sun kai zakka, sai ka cire zakka. Wa tamri wa zabibi wal hubub kullaha, sai ka cire zakkan su ka bayar, sannan sai ka ajiye su baka sayar da su ba, kana jiran lokacin da kasuwa zai yi. Thumma amsakahu sahibuhu ba'da an adda sadaqatahu sinina. Bayan ka da zakka, kana da dabino, kana da alkama, kana da shinkafa, kana da menene da menene da aka noma, sai ka fitar da zakka ka bayar, sai ka ajiye sauran. Akwai bambanci tsakanin ka ajiye wani lokaci zaka sayar da kuma ana sarrafawa yau da kullum. Wannan ajiye su kai. Thumma ba'ahu annahu laysa alayhi fi thamanihi zakatun hatta yahula ala thamani alhawlu yawma ba'ahu. Ka girbe shinkafa buhu 1000, sai ka cire zakka ka bayar, buhu 1000 din sai ka ajiye, ba sarrafawa ake ba, yana nan ajiye. Shekara 1, 2, 3, 4, sai shinkafa ta yi tsada, sai ka fito da shinkafan ka sayar, ka karɓi kuɗi. Ya ce wannan kuɗin babu zakka a kai sai in shekara ta kewayo. Yau dai ana son malikiya ko?
Tunda lokacin ya samu ba.
Yau malikiya, Imam Malik ya yi daɗi ko? Eh.
Sai munna yake. Sai munna yake.
Thumma ba'ahu annahu laysa alaihi fi thamanihi zakatun hatta yahula ala thamanihi alhawlu min yawmi ba'ahu. An fahimci wannan mas'alar? Kana da shinkafa buhu 1000 ka noma, sai ka fitar da zakka ka bayar, shinkafar ka sai ka sa su to ka rufe ka ajiye shekara 3, 4, 5, sai lokaci ɗaya aka zo ana ciniki, sai ka kawo su duk ka sayar ka karɓi kuɗi. Yanzu wannan kuɗin ya ce babu zakka aka wannan kuɗin sai shekara ta kewayo, an samu nisabi sura kewayowar shekara. Ai adalci ko ba adalci ba? Idza kana aslu tilka al-asnafi min fa'idatin aw ghayriha wa annahu lam yakun litijara. Ai ba kasuwanci yake yi ba, yana sayarwa ne ya karɓi kuɗin ya sayi wani ba, a'a ajewa yayi har lokaci ya kai. To in wani ne sai a ce tunda sun shekara 2, 3, 4 zai ba da zakkan shekara 4, a'a tunda ran da ya noma ya fitar da zakkan su ya bayar, sai sa su to ya rufe shekara 3, 4, 5 sai zo ya sayar, suka ce babu zakka a kansu tunda ya ba da zakkan su. Ina zakkar take? Kuɗin da ya sayar ya karɓa miliyan nawa ne? Aka ce to daga yau zai fara lissafin kuɗin shinkafar nan da na sayar, shekara an ta kewayo, to shine zaka fitar da kuɗi zakka. Imam Malik ya yi adalci ko bai adalci ba? Wa inna ma zalika bi manzilati at-ta'ami wal hubub wal urud yufiduha ar-rajulu thumma yumsikuha sinina ثم يبيعها بذهب أو ورق فلا يكون عليه في ثمنها زكاة حتى يهول عليها الحول من يوم باعها. Yace kamar abinci ne, kamar abu tijara ne, akwai bambanci tsakanin wanda ka ajiye zuwa lokacin da za a sayar da wanda ake sassa jujjuyawa yau da kullum. Abin da yake nufi kenan. An fahimta? Wannan matsala ta fito fili ko tana buƙatar karin bayani? Ba ta buƙatar karin bayani. Fa in kana aslu tilka al'urud littijara fa ala sahibiha fiha az-zakatu hina yabi'uha. In an ajiye ne kuma ana jujjuyawa fa, to in ka sayar sai ka ba da zakka. Idza kana kad habasaha sanatan min yawmi zakkal mal alladhi ibta'aha bihi. Mas'ala ta fito fili? Akwai mas'alar da ke buƙatar karin bayani? To yau malikiya ta yi daɗi kenan. Imam Maliki yau zai samu mabiya ko? Babu ma la zakata fihi min alfawakih. Babin da ya zo abeban marmari da ake saya ana ci, akwai abin da akwai waɗanda babu zakka a ciki. Wal qadbi wal buqul. Al buqul kullu nabatin ikhdarat bil ard. Al qadbu nabatun yushbihu birsim yu'lafu bi. Babu ma la zakata fihi min al fawakih. Al fawakih abubuwan marmari kenan, lemu, goba, tuffa, ayaba, waɗannan abubuwa da ake ci don a ji daɗi, marmari. Wal qadbu, al qadbu tsiro ne da yake fitowa kan albirsim. In ka je ƙasashen Larabawa ka ce albirsim, za ka ga an sai abin ciyawa ne da ake sai aje ana kaiwa gida ana ba dabbobi, shine albirsim. Nan mai ce nabatun yushbihu albirsim yu'lafu dawabu bihi, abincin dabbobi ne, ciyawa kenan, harawa. Ai ga surin su alqadib. Kai kuma wajen ka menene abincin dabba? Harawa. An fahimta? Wal buqul, al buqul su ne mabunkusa kasa, abubuwan da ke ake kullu nabatin ikhdarrat bihi al-ard. Wannan fitowa suke yi, ba su da bishiya sama, ba su da kuma saƙ, sai su yi yaɗo. A in ka ce gyada, gyada akwai zakka ciki ko ba zakka? Eh? Gyada akwai zakka cikin gyada ko babu? A cikin tsaban gyadan ko a cikin mai? Eh? قال حدثني يحيى عن مالك أنه قال السنة التي لا اختلاف فيها عندنا. Yace sunnan da babu saɓani a cikinta a wajenmu mu Imamu Malik, mutanen Madina, wallazi sami'tu min ahli ilmi, da kuma abin da na ji wajen manya-manyan malamai, annahu laysa fi shay'in min al-fawakih kullaha sadaka. Yace abubuwan marmari babu zakka a cikin su, kamar atufa, kamar lemu, kamar goba, wa'annan abubuwa marmari ake ana cin su ne marmari. Saboda me yasa aka ɗora ma tsaba zakka? Sharaɗi biyu ne. Menene sharaɗai guda biyu? Za a iya sa'an nan kuma a ci abinci. Ya'a, komai ma ci ake yi. Abinci, yawwa, abinci, abincin da za a iya ajiye shi bai lalace ba, kuma abinci ne, to shine a sharaɗi guda biyu kenan ko? Al-iddikhar wal ikhtiyat, al-iqtiyat. To gyada abin, gyada mene, mece ce?
Ana ci amma kuma ana mai da ita ne. An fi yin mai.
Gyada abinci ce? Eh? Me? To manta kenan ya zakka waje ba kai ko zatinta?
Mai manta.
To ita ma ana ajiye ta, ai ko ba ajiye ta? To abinci ce? Annahu laysa fi shay'in min al-fawakih kulliha sadaka. Yace ababen marmari ɗin nan duk babu zakka a cikin su. Ar-rumman wal firsik wat-tin wa ma ashbaha dhalika wa ma lam yushbihu idza kana min al-fawakih.
Matukan yana cikin abu menene? Abin marmari. Rake fa? Rake abin marmari ne?
Amma fa ana yin sukari. Gaskiya. Ana yin sukari. Ana matse shi kamar yadda ake wa gyaɗa, kamar yadda ake wa zabi.
Eh? Babu zakka a cikin rake kenan. Lokacin da muke Buhari, wani ya aiko ya ce gaskiya shi ba maliki ne, amma a ce rake ba zakka, ya ce wallahi ma da shekara sai na yi noman raken miliyan 30. Za a ce kuma ba zakka a ciki. Aikowa ya yi Sani Kabara ne.
Ko a da can malam ana yin mazarƙwaila da shi.
A'a. Ya ce an ce babu zakka a cikin wayannan abubuwan har rake. Ya ce wallahi shekara ina noman rake na miliyan 30. Shekaru 20 miliyan 30. Kuma a ce ba zakka a ciki? To me ya yi fatawarku? To Imam Abu Hanifa me ya ce shi? Ya ce khudh min amwalihim sadaqatan. A nome rake na miliyan 30 a sayar, wanda ya noma rake na miliyan 30 ya sayar da kuɗin aiki da kuɗin komai ya kai miliyan 10? Eh? Miliyan 20 duk riba. Shi ke sa ce ba zakka a ciki. Sai ya ce Imam Abu Hanifa ya ce ai Allah cewa ya khudh min amwalihim sadaqatan. To yanzu noman rake ya zamo dukiya, ba kamar da yadda za ka je a rake a je naira ɗaya biyu ka sha ka yadda, a'a, yanzu rake ya zama dukiya. Tunda za a nome na miliyan 30, wanda ya noma miliyan 30 in ya fada da gonan zai na miliyan 100, ba haka ba ne ba? To sai a ce ba zakka a kan shi. Wanda ya noma noman shinkafa, a ya je Kadawa ya noman shinkafa buhu 20, a ce yana da zakka, ba haka ba ne ba? Sai na ce to abin da Malikiya suka ce babu zakka, amma abin da Ahnaf suka ce ai cewa aka yi khudh min amwalihim sadaqatan, wannan rakin ya zama dukiyarsa, za a ba da zakkan dukiya a ciki. Shi kansa inda baya son ya ba da zakkan zai zo ya tambaya, ba maliki ne, an ce babu zakka a ciki. Da kanshi ya kasa bacci, ce wannan kuɗi ne fa, dukiya ce, a ce ba zakka a ciki. Sai ka ce mai ya je babu zakka, ya ka ce zai ba da zakkan kuɗi ba zakkan rake ba. Qala wala fi alqadbi wala fi albuquli kullaha sadaqa, wala fi athmaniha idza bi'at sadaqatun hatta yahula ala athmaniha alhawlu min yawmi bai'iha wa yaqbidu sahibuha thamanaha. Wayannan abubuwan duka aka ce babu zakka a kansu. In aka sayar da su ka karɓi kuɗinka, to daga ran da ka karɓi kuɗin sai ka yi lissafi, in shekara ta kewa ka ba da zakka. An fahimta?
Kamar irin su doya, su dankali, su rogo.
Su me? Wai irin su doya, su dankali, su rogo, su me? Su me? Su makani, su
A kankana, kankana daban, tana cikin wancan.
A kankana na cikin fawaki. To amma doya, makani, rogo, dankali, akwai zakka a cikinsu ko sai a cikin kuɗinsu? Sai a cikin kuɗinsu. Eh? Eh, saboda sharuɗa guda biyu ne, al-iddikhar wal iqtiyat. Suka ce illar da ta sa aka ce za a fitar da zakka ci wayannan kenan. Wadda illa ce? Suka ce illa ne guda biyu. Al-iddikhar, za a iya ajiye shi shekara nawa ne bai lalace ba. Wal iqtiyat, abinci ne, ba abin marmari. Akwai bambanci tsakanin al-iqtiyat wal fawakih. Al-iqtiyat abinci ne. Wajen Bahaushe me abinci? Ka ce tuwo, shinkafa, abinci kenan. Me abin marmari? Lemu, ayaba da wayannan su abin marmari ne. Za a yi ajiye su, in suka yi kwana nawa ma hannunsu lalacewa suke yi. Shi yasa babu zakka a cikin su kenan. Eh? Eh. Ana me?
Wajen Benue kamar su Taraba abincinsu ne kuma suna ajiye shi. Akwai hikimar da suke mata. Suna ajiye ta a matsayin kamar yadda muke ajiye shinkafa da su.
A'a, daban take. Duk dabarar da za a yi madoya ba za ta zamo kamar shinkafa ba. Duk dabarar da za a yi madoya akwai lokacin da za a kai ba za ta lalace. Shinkafa kuwa fa za a ajiye ta tana nan shekara ne, saboda bushewa za ta yi. Shinkafa ta bushe ta riƙa ta yi kwari, ba abin da zai same ta. An fahimta? Babu ma ja'a fi sadakatin raqiq wal khayl wal asal. Babin da ya zo na zakkan bayi da dawaki da zuma, akwai zakka a ciki ko babu zakka a ciki?
Za mu ji insha Allah.
To zuma ke da wata abu mai ban mamaki. Duk wanda kaga ya sha zuma satowa yayi.
A.
Ah, ya aka yi? A zuma da take zuma tana yi makanta ne ko tana yi maka ne? Eh, tana yi wa kanta ne. She ka fake ta, babu ita sai ka je ka yi me?
A fashi.
In ta ganka kana kwashewa ya za ta yi maka? A ita cin fure a wajen ta halal ne. Eh, an fahimta? Zuma tana fitar da zuma ne don kanta, ba kawai don kai ba fa. In kai kana so kaga ta tara shi da yawa, za ka fake ta ne. In babu ita ta je wani wuri, sai ka zo maza maza ka sace, sai ka ɗeba. To sai an kore ta ma tukun, sai a zo a ɗauka. In ta ganka kana ɗaya ba sai ta yi me? Kai ma ba za ku shi yaki za ku yi sosai. Eh, me to wai hikima aka yi mata ba sata ba, ba haka ba ne ba? Wace irin hikima da ta yi zuman mallakar ta ce ko mallakar ka ne? Mallakar ta ce. Ba ruwanka da wannan, ba ruwanka da wannan. Abinda ake son ka sani shine duk wanda ya je ɗeba zuma me ya yi? Sato ta yi, ba sato ta yi ba. Da a ce kana kiwonta ne ka ajiye ta, mallaka ta zamo mallakarka, duk abin da ta saka ka saitar maka sai ka ɗeba. Amma tana yi makanta ne, sai ka zo ka yi dabara ka kore ta, sai ka kwashe duka. Me yasa baka tsaya kun yaki kai da ita ka kwashe ba?
To.
Ka fake ta ne bayan ba ta, ka ɗauki hankalinta ta koma wani wuri, sai ka zo ka kwashe duka ka je ka sayar. Ya halatta ko bai halatta ba? Eh? Ban ji ba? Eh, duk abin da yake nufi zakka ana nufin zakka ta farilla ce fa. Wani lokaci su ce zakka, wani lokaci ya ce sadaka, duk ma'anansu ɗaya ne. In ka ɗauki ma'anan sadaka wace ba farilla ba, ba babinta kenan ba wannan. Babin wannan maganganu da ake yi, duk maganganu babu ma la zakata fihi min alfawaki, wai me kenan?
Abin da babu zakka a cikinsa.
To in ka ba da sadaka fa ya yi kube wai ba ai yayi sa'a wannan sati suka farfado, wancan satin tawaye suka yi mai Imam Malik.
Yayi.
Eh. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: ليس على المسلم Fi abdihi wala fi farasihi sadaqa. Babu zakka wajiba akan mutum a cikin bayinsa da yake mallaka ko dawakinsa da yake hawa ko to motocin safa da yake hawa, duk babu zakka a ciki. To motocin kai kawo fa ta tijara akwai zakka a cikin me kuɗin da take kawo, amma ita zatin ta babu zakka a ciki. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار أن أهل الشام قالوا لأبي عبيدة بن الجراح خذ من خيلنا ورقيقنا صدقة. Abu Ubaida mutanen Sham ya je suka ce kai ka zo dawakinmu da bayanmu ka zo mu baka zakkansu. Fa'aba sai ce a manzon Allah bai ce mu karɓi zakka a ciki ba. Nema ake yi fa don kasancewa nema ɗin nan ba ko menene yake halatta ba gare ka don ka zama shugaban kasa ko gwamna ko minista ko sarki ko wane ne. Akwai abin da ya halatta gare ka, akwai abin da bai halatta ba. Su da kansu suka ce ka zo ka karɓi zakka a cikin bayanmu da dawakin abin da muke mallaka. Fa'aba, mama na fa'aba yake ya ce a'a. Thumma kataba ila Umar bin al-Khattab fa'aba Umar, sai rubuta ma Umar bin al-Khattab gashi nan sun ce na zo na karɓi zakka a cikin dawakinsu da bayinsu. Sai ce a'a. Thumma kallamuhu aidan, sai suka sake nacewa kai ka zo ka karɓi zakkan, mu muka yadda muna so mu bayar ne. Fakataba ila Umar, sai sake rubutawa Umar shugaban kasa kenan. Fakataba ilaihi Umar, sai Umar ya rubuta masa ya ce in ahabbu fa khudha minhum. In ahabbu da shart, abin da yake wajibi za a ce sai ka yadda sai ka ga dama, amma da aka ce in ahabbu, in shart, in sun yadda suna son su bayar, fa khudha minhum, ka karɓe ta a wajensu, wardudha alaihim warzuq raqiqahum. Tunda sun matsa, karɓa ka nemi talakawansu ka ba su, ka karɓa ka mayar musu kuma. Ina ma'ana ka karɓa ka mayar musu? Tu'khadhu min agniyaihim fa turaddu ala fuqara'ihim. Tunda sun babu zakka a ciki, amma tunda sun masa za su bayar, to karɓa ka nemi talakawansu ka ba su. Ma'ana ba haƙƙi ba ne ka karɓa ka yadda kake so da shi. An fahimta? Eh, wardudha alaihim. Eh, ka mayar da musu, ma'ana ka samu talakawansu ka rarraba musu, bayansu ka ba su fanshi kansu. قال مالك معنى قوله رحمه الله ورددها عليهم يقول على فقرائهم. ورددها عليهم كنيمي تلكاونسو كرربا مسو. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم أنه قال يتي جاء كتاب من عمر بن عبد العزيز إلى أبي وهو بمنى. يتي وسيكا تاته دق عمر بن عبد العزيز خليفة aka kawo ma ubana, alhalin kasancewa ubana kuma yana Mina ana aikin haji kenan. Allah ya akuza min al'asali wala min alkhayli sadaqa, kada a karɓi zakka a cikin zuma ko kuwa a cikin dawaki. قال وحدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال سألت سعيد بن المسيب عن صدقة البراذين. Yace na tambayi Sa'id ibn Musayyib zakkan dawaki waɗanda ba na Larabawa ba, ba dawaki barazin, jam'u birzaun, wani nau'i ne na doki. Faqala wa hal fil khayl min sadaqa, akwai zakka a cikin dawaki? Mana babu kenan. Kenan suna da mulki, suna da iko, amma shari'ar Allah suke zantarwa fa. Abinda ba a ba su izini ba ko dama ba, ba su isa su taba ba. Ba iko ne ake yi. In ka zama kana, ka zama shugaba, ka zama shugaban kasa, duk abin da ke kasa sai yadda ka ga dama. In ka zama gwamna, duk ƙasashen da ke state ɗinka sai abin da ga dama. Wallahi tallahi ana rubutawa duk baki ɗaya. In kai ƙarfin hali Ka tafi akan adalci, to shine zaka samu mulki fiye da mulkin da kake ciki. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Amma an ka sake jiki, a kwaci gonan wane, a nuna ma wane fin ƙarfi, duk baki ɗaya kana tara ma kanka masifu ne. Allah ya kiyaye. Duk dukiyar da kuke tara, za a tara, dukiya ce ta kasa, ana son a tara ta a gyara kasa, makarantu, asibiti, a hutashe mutane da jin labarai da jin Freedom da Rama. Wani na neman taimako ya biya kuɗin makaranta, wacce na neman taimako ta biya kuɗin makaranta, wani ba shi da lafiya, duk akwai kuɗin da za a yi wannan. To me yasa ba a yi? Sai a damu mawadata su kaɗai ne kuɗinsu za a taba a je a yi aikin alkhairi. A'a, ƙasar tana da dukiyar da za a sayar, dukiyar da za a ɗauka a toshe waɗannan kafofin duk baki ɗaya. To amma tun da ka zama gwamna, da kyar da wahala ka kashe kuɗi ne kai ma ka zama gwamna ɗin, to duk dukiyar ƙasa ta zama mallakarka. Wallahi za a yi ma hisabi ranar lahira. Kowane ne kai, za a yi ma hisabi ranar lahira. Aƙalla shay'in Allah ya hada ka da wahala. Kana kan mulki kuma ka fitinu da wannan mulkin shi kake so. To kan me kake? Gashi hannunka. Eh? Kuma shi kana tsarewa kan mulki. Kafin ka fara jin daɗin wannan mulkin kana tunanin kuma shekaru 4 masu zuwa ya za a yi. Duk dukiyar da kake tarawa kana tarawa ne da dan zaɓe mai zuwa. Ba ruwan, ba abin da ke gabanka, duk abin da za ka faɗa kowa ne ne, kowa. Duk abin da za a faɗa kowa ya san meye manufar. Me ake nufi? Tazarci. Ba haka ba ne ba? To banda mulkin Allah akwai dawwamin mulki? To kaddara ka samu shekara 4, ka kara zarcewa shekara 4, sai kuma ka yaya? Sai ka dole lokacin kuma sai ka zama mai, to sai Allah ya hada ka da wahala. Kana son ka zama majalisa, kana son ka zama sanata, kana son ka zama shugaban kasa, kana son wannan kujera ta wuce ka kenan shekara huɗu huɗu so biyu kayi, ba ka ba ta kuma, ba ita. Kai kuma Allah ya jarrabe ka, zuciyarka ta zamo in ba da mulki ba za ka rayu ba. To wannan shine fitina. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da neman abin da zai sai ta yi ya samu, fitinarsa na da sauƙi. Yana son mace ce ya aura, mai yiwa ya same ta, mai yiwa bai same ta ba. Tana son miji ne ta aura, mai yiwa ta same shi, mai yiwa ta same shi ba. Yana son kuɗi ne, mai yiwa ya samu, mai yiwa. Amma kai da kake son ka dawwama akan mulki, ba wanda Allah ya jarrabe shi da masifa da wahala irinka. Kana neman abin da ba zai taba yiwuwa ba. Ka hadu da me kenan? Wahala kenan. Allah ya kiyaye. Yau Maliku ya fanshi kansa ko? Ya zama ba a fita mazhabin ba ko? Ba a ragu ba, yana nan malikiyanci ko? Eh? To shi kenan. Ana tare har yanzu. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.